الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan dare, daren Asabar, yinin Juma'a, wanda yake yau 15 ga watan Sha'abana, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muka saba yi kowane mako. Kuma za mu tashi akan majalisi na nawa? 86 a jerin majalis da muka gabatar. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama, kuma muna cikin aya ta 58 ko? A lura da cewa muna tinkaran watan azumi, abinda ya rage mana kusan za mu ce sati 2 ko kasa da haka, za mu shiga wannan wata mai albarka, watan alkhairi, watan ganima, watan da ake buɗe kofofin aljanna, a rufe kofofin wuta tun daga farkonsa har zuwa ya fita. Da wannan yana gwada mana cewa za a buɗe mana kofofin ayyukan alkhairi, kofofin aikata laifi za su yi kaɗan. To bil munasaba, saboda wannan, maimakon tafsiri za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan wata da muke tinkara, tare da ba da dama na yin tambayoyi game da abin da ya shafi wato azumi na Ramadana. Sanin kowa ne cewa azumi yana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar da aka gina musulunci da su. Da musulunci ya ginu da waɗannan rukunai guda biyar, wanda hadisai sun tabbata akan haka, daga cikin hadisin Abdullah bin Umar da ya tabbata Bukhari da Muslim, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa musulunci ya ginu akan abubuwa guda biyar, ko kuma da abubuwa guda biyar. Na farko, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai Muhammad manzon Allah ne. Wannan shine ginshiki na farko, wanda shine ginshikin da ya fi kowanne ƙarfi a cikinsu, wanda sauran in an same su ba a same shi ba, ba su da mahalli. Shine mahallin, shine asalin filin da ake wato dasa sauran a kansa. Sai kuma tsaye da sallah. Sallah ita ce rukuni na biyu, wanda idan aka duba rukuni na farko wajibi ne akan kowa da kowa, ba wanda zai ce ba zai iya shi ba. Wato wajen tabbatar da shi shine a faɗe, wato mutum ya ƙudurta a zuciyarsa, ya farta a harcensa.
Sa'an nan gabansa su gaskata wannan abin da ya ƙudurta kuma ya furta shi da bakinsa. To da cin abin da suke tabbatar da wannan kalmar akwai tsayi da sallah, wanda ita sallah ibada ce badaniya, ibada ce da ake yin ta da jiki, kuma ita ma kusan musulmi babu wanda aka sauwake masa ita matuƙar yana da hankali kuma balagagge. Inda yana da hankali, to wajibinsa ne ya yi sallah. Sai kuma rukuni na uku shine zakka. Wannan rukuni wajibi ne, rukuni ne kamar yadda muka faɗa, amma kuma ba a kan kowa yake wajaba ba, sai kan waɗansu mutane da suka mallaki wani kaso na dukiya, nau'i dukiyan ma nau'i ne, ba kowane dukiya ba, kuma ya kai wani lokaci, sa'an nan za su cire shi a wani lokaci ba a kullum ba shi ma. Wannan kusan za ka ga cewa shi ma yana wajaba ne shekara-shekara ga mai shi, to amma za ka ga ba wai lokaci ɗaya aka ƙayyade wa mutane su yi shi ba, wanda za ka samu ƙila gaba ɗaya shekaran ana cire zakka. Wani a wannan watan zai cire, wani a wani watan zai cire, wani a wani watan. Watannin shekara gaba ɗaya lokuta ne na fitar da zakka. Saboda haka za ka ga wajibi ne akan waɗansu mutane ya kai wani adadi, sa'an nan za a fitar da wani yanki ne a cikin dukiyar wanda shari'a ta ƙayyade. Saboda haka ibada ce ta dukiya zakka, wanda za ka ga ibada kuma kamar yadda na ce bambancin ibada ce da ake yin ta shekara-shekara, amma za ta iya faɗawa saboda ba a ce wa mutane wannan ibada a wata kaza kawai ake yin ta ba. Kaga ita ma tana da nau'i na me na gama gari a lokacinta. To sai aka biyo da rukuni na huɗu, shine rukunin da ya shafi wato azumi. Wannan ka dubi suratul baqara, haka jerin tattaunawan suratul baqara ya taho. Ya yi bayani akan bautan Allah, wato farkon surar tana bayani akan bautan Allah da kaɗaita shi da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan ya ta zo ta yi bayani akan sallah, ta yi bayani akan zakka, sai ta zo ta ɗauko akan abin da ya shafi azumi. To azumi ibada ce wato ta jiki, amma tara ta da bari ne. To asalin kamewa ne wanda take wajaba akan musulmi gaba ɗaya, amma kuma ya ware waɗansu mutane wadda lalura takan sa ba sa yinta ko ba za su iya yinta ba, matafiyi, mara lafiya, waɗannan sukan ajiye azumi saboda lalura na tafiya ko lalura na rashin lafiya su rama daga baya. Wanda duk saura akan kiyasta su ne da waɗannan, imma mai ciki ko mai shayarwa Akan ɗora su ne akan sikelin mara lafiya. To idan muka lura, wannan ibada ce wadda ake yin ta a shekara so ɗaya, amma kuma an ƙayyade watan da za a yi ta, ba kamar zakka ba. Mun ce zakka sau ɗaya ake yi, amma ba a ƙayyade wata guda da aka ce wa mutane wannan watan shine watan fitar da zakka. Babu wannan a Ƙur'ani, babu wannan a hadisan manzon Allah, babu shi a shari'a, a maganganun fuqaha'u, babu inda aka ce ga wani watan da shine aka wajabta fitar da zakka, idan baka fitar a wannan watan ba shikenan zakkanka bata yi ba. A'a, so ɗaya ne a shekara, amma kuma an baka dama kowane lokaci cikin shekaran zaka iya fitar da shi. Ya danganta ga lokacin da dukiyarka ko zakkan da zaka fitar, dukiyar da zaka fitar ma ya kai shekara a hannunka. To amma shi azumi ibada ce ita ma so ɗaya a shekara, amma an ƙayyade watan da ake yin sa, wanda idan ba a wannan watan ba, to babu wani watan da za ka yi azumi na wajibi ka ce to na yi azumin Ramadana. Saboda haka ibada ne wanda aka ƙayyada shi da lokaci guda wa musulmi gaba ɗaya a duniya. A shekara sau ɗaya ake yin sa a wata, wanda kamar yadda na faɗi, wanda baya wajaba a kansu don lalura, akwai matafiya, akwai marasa lafiya, akwai mata masu jinin al'ada ko masu jinin biki. Waɗannan ne kawai aka ware, sai kuma yaran da ba su balaga ba. Da dama wanda bai balaga ba, dama ba a ɗora masa hukunce-hukunce na wajibi a kansa ba. Wannan wata, wato kamar yadda Allahu subhanahu wa ta'ala yakan zaɓi waɗansu lokuta ya fifita su da wata falala da albarka da wani alkhairi sama da sauran lokuta, hakan nan watanni Allah ta'ala yakan fifita wani wata akan sauran watanni da wata falala da alkhairi da albarka. Hakan nan Allah subhanahu wata'ala yakan fifita waɗansu gurare ya sanya masu wata albarka da falala da alkhairi na musamman, kamar yadda ya fifita Makka da Madina da Baitul Maqdis, ya sanya masu alfarma ta musamman. A duk duniya babu wani guri da yake da albarka da falala da alfarma irin nasu. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan fifita waɗansu mutane ya sanya su masu albarka, masu falala, masu ɗaukaka sama da waɗansu cikin halittunsa. Kamar yadda halittun gaba ɗaya bayan ya yi su yakan fifita waɗansu akan waɗansu. Kamar yadda duniyar da ya halicce ta, sai ya zo ya halicci ɗan adam, sai ya sanya jinsin ɗan adam ya ɗaukaka shi sama da dukkan halittu. Walaƙad karramna bani adama.
وحملناهم في البر والبحر.
Wato mun karrama ‘ya'yan Adam, Adam da ‘ya'yansa. Wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Muka hore musu tafiya akan tudu, muka hore musu tafiya akan ruwa,
ورزقناهم
muka azurta su da daɗaɗa,
فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
kuma muka fifita su, muka ɗaukaka su sama da mafiya yawan halittun da muka halitta.
تفضيلا.
Fifitawa. To kaga a cikin jinsin ɗan adam ɗin ma sai Allah ya fifita waɗansu akan waɗansu. Ya fifita tilka a cikin ‘'ya'yan Adam sai ya fifita annabawa.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Saboda haka Allah yakan yi zaɓe a cikin mutane ya fifita waɗansu akan waɗansu, hatta manzanni ya fifita su akan sauran halittu. Babu wani martaba, wani matsayi a duniya da ya kai matsayin annabta da manzanci, babu. Ya fifita manzanni akan halittu. Kamar yadda su annabawan kansu ya fifita waɗansu akan waɗansu, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Su ma akwai fifiko, wannan yafi wannan falala, ya ɗara wannan. To haka ‘'ya'yan Adam mutane gaba ɗaya, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Zurriyatan ba'daha min ba'd. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Saboda haka a jinsin ɗan Adam, Allah da ya fifita ɗan Adam ya yi fifiko tsakanin ‘'ya'yan Adam, wato annabawa ya fifita su, su ma ‘'ya'yan Adam Allah ya fifita masu kirki waɗansu akan waɗansu. Hatta cikin mumine akwai wanda ya fi wani, matsayin ba guda ɗaya ba ne. Amma kuma wannan fifiko da ya yi wa mutane, babu wanda saboda fifikon da Allah ya masa ake tabarruki da shi ko da wani abin da ya shafe shi na jikinsa ko na tufa ko na wani abincin da ya ci, gaba ɗaya babu, sai annabawa kaɗai aka yi musu wannan. Su ne kaɗai ake tabarruki da me? Da abin da ya shafi jikinsu ko abin da suka yi amfani da shi, ka saka shi don neman tabarruki, ko ruwan da suka yi alwala da shi, ko kakinsu ko yawunsu ko gashinsu. Amma banda su, la shakka sauran mutane suna da albarka. Cikin sahabbai nassi ya tabbata Abubakar da ma mutanen gidansa cewa masu albarka ne. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Lokacin da abin wuyanta ya ɓata, ta tsare mutane, annabin Allah ya tsare mutane cewa lallai sai an nemo wannan abin wuyan Aisha an kawo shi, an samo inda yake. Kuma a gurin da babu ruwa, sahara, kuma ruwan da suka rage da shi suka yi guziri shi ma ya ƙare. Haka kuma suka haƙura suka tsaya a gurin har annabin Allah ya kwanta yana bacci akan cinyoyin Aisha radiyallahu anha. Mutane suka kai ƙaranta gurin mahaifinta Abubakar. Ya zo ya mata faɗa, yana zunguranta har take cewa ba dan baccin da annabin Allah yake yi akan cinyoyinta ba da ta tashi ta gudu. Ana nan haka suka wayi gari, sallan asuba ta riske su lokacin ba a wajabta taimama ba, ba a shar'anta taimama ba. Haka suka yi sallah ba tare da alwala ba. Suna kokawa annabin Allah, ana kammalawa sai Allah ya saukin da ayatut tayammum. Aka ɗaga abin hawanta, raƙuminta, sai ga abin wuyan a ƙarƙashin raƙumin. A lokacin Usaid bin Hudayr yake cewa wannan ba shine farkon albarkan ku ba, ya ku mutanen gidan Abubakar.
Babu wani abin da zai shafe ku na jarrabawa face ya zama alkhairi gare ku da al'ummar musulmi gaba ɗaya. To amma wannan bai ba da lasisi cewa sahabbai su je su yi tabarruki da wani abu na Abubakar ko gidan Abubakar ko kayan Abubakar ko abin da Abubakar ya taɓa ko ya yi alwala da shi ba. Sun yadda da falalarsa, sun yadda da albarkansa, amma ba su yi tabarruki da shi ba. Hakan nan gurare da aka ce suna da albarka, suna da alfarma, Madina kasa ne mai albarka da annabin Allah ya tabbatar Dujjal in ya zo ba zai shiga Madina ba. Dusen Uhudu, annabin Allah ya faɗi wannan dutse ya hau kansa da shi da Abubakar da Umar da Uthman, dusen ya girgiza. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas, ya ce ke Uhud, ki nutsu fa, ki tsaya, ki sani a kanki annabi ne da siddiƙi da shahidai guda biyu. Kuma ya ce dutse ne da yake son mu, amma babu wanda ya taɓa zuwa Uhudu ya ɗebi kasa ko ya yanki dutsen Uhudu cewa to bari ya kai gidansa ya tabarruki da shi, ya sa shi a cikin ruwan gidansa a dinga sha ko a dinga shafawa. Haka Hajarul Aswad ya tabbata dutse ne daga aljanna aka sauko da shi, aka gina ɗakin Ka'aba aka saka shi, wanda hadisan falalansa sun tabbata sunan Tirmidhi, hadis Abdullah bin Abbas, hadis Abdullah bin Amr. Zai zo ranar tashin kiyama yana da harce, yana da idanuwa, yana kallon wanda ya shafe shi ya sumbace shi da gaskiya, yana masa shaida. An sauko da shi fari fat, amma saboda shafa da kurakuren ɗan adam sun bakanta shi. Har yake cewa da abin nan a ce kurakuren mutane ba su ɓata shi ba, ba wani wanda yake da wata lalura zai shafi Hajarul Aswad face ya warke. Amma ya tabbata Bukhari da Muslim, Umar da ya zo wajen Hajarul Aswad zai sumbace shi, kai na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa, ba don na ga annabin Allah ya sumbace ka ba wallahi ba zan sumbace ka. Wannan dutse ne tabbas daga aljanna aka sauko da shi. Amma Umar, wanda tarbiyya ne na makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ina da imani da yaƙini, Umar fa ya rayu a jahiliya, ya san matsayin Ka'aba, ya san matsayin to wannan Hajarul Aswad kenan. Ina ga bulo ɗin da aka gina ɗakin Ka'aba, ina ga wannan mayafin da kowane shekara ana canza shi, yana da wata falala, yana da wani alfarma albarka da zaka je ka yanke shi, don an bari mutane cinye shi za su yi. Alhali ga kamfani nan da yake yi kowane shekara canza shi ake, ga kamfanin da ake tsaga shi na bayi da wata falala balle ka yanka. Ba a ce annabin Allah da a ce akwai wata falala sai ya ce in mutum ya mutu a yi ne a yanki wani kyalle, a yanki wani ɓangare na kyallen ɗakin Ka'aba a saka kabarinsa, zai masa ceto, zai masa amfani. An taɓa ji. Ga ruwan Zamzam nan da ya ɓuɓɓugo da babu irinsa a duniya har yanzu, babu. Duk wani aune-aune lalab an auna ba a taɓa ganin illa a cikinsa ba. Da annabin Allah ya faɗi falalan wannan ruwa, abinci ne ruwan kuma magani ne, kuma in abin da kai niyya ka sha ruwan domin sa, insha Allah zai maka magani. Amma babu wani abin da aka keɓe na wani siddabaru da za ka yi da shi. Makkan gaba ɗaya kasa ce mai alfarma, masallacin sallah guda ɗaya a ɗakin Ka'aba idan ta karɓu tana daidai da sallah a Masjidu Tauba sau nawa? 100,000.
Sallah 100,000 shekara nawa ne? Saboda haka kai yau in aka baka dama aka ce gashi zaka tafi umra, dan Allah wannan bai ishe ka farin ciki cewa wannan sallolin kake son ka bai da hankali akan su ba? Amma wani ya ce maka tsafi ba za a yi ba sai a ɗakin Ka'aba, saboda ka gashi ka je ka yi mishi tsafi, kuma ana zuwa kuma ana yi. Dan Allah, da wanda ya tsafi a Najeriya da wanda ya je ɗakin Ka'aba ya yi tsafi, waye ya fi kangare wa Allah da fito na fito da Allah? Wai baka tashi raina Allah ba sai da ka je fadarsa inda ya fi so a duniya, ka je ka masa fitsara. Shi yasa Allah yake cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adabin alim.
ومن يرد فيه نذقه من عذاب
Ba daidai bane sabon Allah a guri mai alfarma da gurin da bai da alfarma. Saboda haka Allah sai ya zo ya zaɓi cikin watanni lokuta ke. Saboda haka abinda nake son na kai a batun gurare, in Allah ya fifita guri ya masa alfarma, to menene riban sanin alfarman gurin? Kai me zaka ribata? Shine ibadar da zaka je kai a wannan gurin. In ka je Madina, annabin Allah ya faɗi sallah a masallacinsa ya fi alkhairi, ya fi falala sama da sallah a wani masallacin a duniya sau 100. Sau nawa? Sau 1000 kai. Sau 1000. Me annabin Allah yake son kai in ka je kenan? Kenan ka ribaci zuwanka, ka yawaita sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine cin albarkan wannan falala da annabin Allah ya bayyana. Ba ka je ka ɗebo kasan Madina ka yo guzuri ka ce za ka dinga jikawa kana sha ko kana shafa ko kana sa a ruwan wanka ko ka dinga ba yaranka suna sha. Babu, datti kake ba su. Haka Baitul Maqdis, ibada za ka je ka yi a wannan gurin, ka mori falala da alfarman da Allah ya sanya a gurin. To abin da ya shafi lokuta da watanni su ma haka. Allah yakan zaɓi lokaci ya fifita shi akan sauran lokuta, imma a sa'o'i lokaci na rayuwa, ce maka sa'a kaza a cikin yini ya fi sauran sa'o'i falala da albarka da alfarma. Yau mun yini Juma'a. Juma'a tana da falala sama da sauran ranakun abin nan mako gaba ɗaya. A cikin ranar Juma'ar kuma, a lokutan ranar Juma'a, sa'o'i 12 na ranar Juma'a, akwai lokacin da ya fi sauran sa'o'in kuma albarka da falala. Shine sa'a ta ƙarshe ta ranar yinin ranar Juma'a. Hadisin Abi Huraira da tabbata Bukhari da Muslim, da yazo hadisin Abdullah bin Umar a cikin Sahih Muslim, ke cewa wannan sa'ar, wannan lokacin, babu wani bawa da zai dace da wannan lokacin yana roƙon Allah wani abu face Allah ya karɓa ya biya masa bukatarsa. Kenan lokaci ne da ake amsar addu'a a yini, daga fitowa zuwa faɗuwar rana. Haka a lokutan dare, Allah ya fifita sulusin ƙarshe na dare sama da sauran lokutan dare ɗin. Da Allah subhanahu wataala yakan sauko saman duniya yana ma shela, yana kiran cewa ina wanda zai roke ni in bashi, Wa zai kira ni in amsa masa? Wa zai nemi gafara ta in gafarta masa? Waɗansu ruwa, ina mai neman in azurta shi arzikin azurta shi. To haka sai ya zo watanni guda 12, ya zaɓi watanni huɗu ya ambace su watanni masu alfarma, arba'atun hurum, wanda watan Ramadana ba ta faɗa cikin hurum ba, amma kuma watan Ramadana ya zaɓe ta ya mata wani irin gata na musamman. Ya sa wata garaɓasa ga bayinsa, ya faɗi falalar kuma ya bayyana ta bayan keɓe wannan watan da saukar da littafin da ya fi kowane littafi a duniya, wanda wannan littafi gagara badau ne, da a ce wannan littafi akwai yadda za a ɓata shi da tuntuni an daɗe da ɓata shi. Amma kullum duk lokacin da ka karanta sai ka ji kamar yau ake sauko da shi. Zancensa in dai za ka karanta Alƙur'ani sai ya yi magana da kai, sai ya taɓo ka, sai ka ji inda ka faɗa a ciki. Kaman kana yi ne Ƙur'ani yana ce maka kai bawan Allah da kai nake yi. Babu wani zance, babu wani marubuci a duniya da ya rubuta littafi irinsa. Duk daɗin littafi na wani lokaci, ɗauko magana jari ce, kullum ka rinka karantawa, za ka je ya ishe ka ko bai ishe ka ba, dole ya gundure ka. Ɗauko jaridu da ake karantawa na labaran yau da gobe, ka ce za ka rinka kullum ka ɗauko shi kana jin babu. Alƙur'ani kaɗai Allah ya wa wannan baiwa. Sai ya zaɓi wannan wata na Ramadana ya ware cikin watanni ya masa falala ta musamman, wanda hadisi ya tabbata a cikin littattafan sunna, Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan don mu rinka kawo shi muna maimaita shi, yana zagayawa a ƙwaƙwalwanmu, cikin tunaninmu, cikin ayyukanmu, cikin fuskantar da muke ga wannan wata. Yake cewa idan watan Ramadana ya tsaya za a ɗaure shaiɗanu. Cikin sunan kangararru za a ɗaure su, da aljanu kangararrun cikinsu. Sa'an nan za a buɗe kofofin sama, a wata riwaya kofofin rahama, a wata riwaya kofofin aljanna. Menene amfanin buɗe su? A ce maka an buɗe boda, me ake so? Ha? Da boda a kulle yake, kuma kana matukan shauki a yanzu haka sallan da muka yi, zaman da muke yi a nan, me muke nema? Yadda za mu yi a buɗe mana kofan aljanna ne, ayyukanmu su samu shigewa. Kai ne kake odan kaya kana shigowa da shi, aka zo aka kulle boda. Eh, za ka iya shigowa, amma fa sai ka yi ne, sai ka san abin da ka yi. Ko ya zama na irin Najeriya, kai wane ne ɗan wane, kana da wane, ko kuma aljihunka ya gaya maka cuwacuwan da za ka yi, ko kuma fasa ƙauri. To amma sai a zo a ce maka yanzu fa bodan an buɗe shi, babu wani cikin, babu komai, Kowane kaya babu custom duty, kayanka kawai zai shigo. Ya za ka ji? Futtihat abwabus sama, abwabul janna. Da wannan ke tabbatar mana cewa aljanna tana da ƙofofi, a rufe take. Duk gida wanda ya kai gida ba a barin shi wangala, a buɗe, bai da falala, bai da girma kenan, bai da ƙima. Amma gidan da ya kai gida kuma aka gina shi, dole ne a saka masa ne ƙofofinsa. Akwai masu gadi, akwai masu buɗewa, akwai masu rufewa. Saboda haka za a buɗe kofofin sama. Buɗe kofofin sama kenan za a buɗe kofofin sauwaka maka ayyukan aljanna. Asali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljanna an masa katanga da abin da rai baya so. Duk aikin aljanna za ka ga in ba ka dage ka jure ka jajirce ba, ba za ka dore akan yinsa ba. Kofofin shi kuma wuta an masa katanga ne da abin da rai yake so, ya fi komai sauƙi. Aure ya yi wahala saboda kofan aljanna ne. Ɓarna, saɓon Allah, zinace-zinace ya fi komai sauƙi. An fi ba da lasisi da sauwakewa a kansa, saboda dama an kewaye wuta ne da abin da rai yake so. Shi yasa hadisin da ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisin Abi Huraira, lokacin da Allah ya halicci aljanna sai ya ce wa Jibril, ka je ka kalla. Da Jibril ya kalla sai ce babu wani bawanka da zai ji labarin aljanna bai shige ta ba. Ya halicci wuta ya ce ka je ka kalla, duk kafin a lokacin a katangaye shi. Ya je ya kalli wuta ya ce ba wani bawanka da zai san da wuta ko ya ji labarin wuta ya shige ta. Allah sai ya masu katanga. Da ya katanga wa aljanna sai ce Jibril ka je ka duba bayan an masa katanga ya abin yake. Da ya kalla sai ce ya Allah, ina tsoron babu wani bawanka da zai iya shiga wannan gidan, saboda daɗin inda yake kafin ka kai inda yake to ka san abin da ka taka. Da ya je ya kalli katangan wuta ya ce shi kuma an masa shimfiɗa na furanni na me ake yau ne?
Na mene?
Balan menene? Valentine. Ka san iskanci ne da hauka da sabon Allah. To kaji shimfiɗan da aka yi na wutan kenan, katangan wutan iri waɗannan abubuwan aka yi. Da abin da kake sha'awa ka fi son sa kake nishaɗin yin sa. Jibril da ya kalla ya ce kai, yana gudun da wahala fa wanda zai tsallaka. To amma watan Ramadana sai aka ce Allah da kansa ne zai sauwake maka. Ya ce an buɗe wannan kofofin ayyukan alkhairi. Wutan da dama ayyukan suka fi sauƙi an kulle, an rufe. Ga an ɗaure masu ingiza ka zuwa wutan, an kuma rufe kofan wutan, an buɗe kofan aljanna. Bayan duk wannan hadisin Tirmidhi, Allah zai aiko mai shela tun daga ran da aka sanar da wata ya tsaya, shi ma zai fara shela.
Bayan an yi wannan, shi mai wannan shela sai ya ce ya baghi alkhair, ya kai mai neman alkhairi, ya kai mai son shiga aljanna. Ya bayan Allah, mu ake wa wannan kira ko suwa? Shin kana ci? Ka ji wannan kira da ake maka. Ya kai mai son alkhairi, mai alkhairi? Aljanna, tunda ita aka buɗe kofarta. Yace to ka fuskanto, ka taho, kai baji kolin alkhairinka. Dan Allah akwai wanda zai gaza? Wallahi duk yanda kake akwai abin da za ka yi na alkhairi. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai daga yanzu ne za ka fara shirin. Shauƙi da tanadi tun yanzu ka fara tunanin to me zan yi? Menene Allah ya sauwake mani na ayyukan alkhairi ne? Me za ka yi? Nawa kanka? Sannan alkhairin da zai iya kaiwa ga bayin Allah. Ya kai mai son alkhairi, ka fuskanto da alkhairinka, ka zo da ayyukanka na alkhairi. Wani in ya ji wannan farkon tunaninsa zai tuna irin su Dangote ake wa magana, irin su BUA ake wa magana, irin su Indimi ake kira, irin su, irin su, irin su, irin su. Kai kuma fa duk lokacin da irin wannan khitabi ya zo, irin wannan magana ya zo a zamanin manzon Allah, wallahi sahabban manzon Allah kowa ta kansa yake kallo. Kowa yana tunanin to ni kam me zan yi ne? Wallahi ba wanda yake tunanin da Abubakar da Umar da Uthman ake magana. Kowa kai tsaye yana jin da shi ake yi. Bawan Allah, wallahi abubuwa da yawa za ka yi, ka kawo sauƙi wa kanka, ka kawo sauƙi wa ɗan uwanka. Komai talaucinka, wallahi akwai abin da za ka yi ka amfana, ka amfanar. Ko zuwa aka yi aka baka buɗe masallaci da rufe masallaci, wallahi akwai abin da za ka yi ka taimaka wa bayin Allah. Saboda haka kenan, ya baghi alkhair, ka tuna wannan, ya kai mai son alkhairi, ya kai mai neman alkhairi, ya kai mai neman lada, ya kai mai neman aljanna, aqbil, ka fuskanto da ayyukanka na alkhairi. Duk abin da ka sani, babu wanda bai da alkhairi, babu shi, kowa yana da alkhairi. Musamman a yanayin da ake ciki, kowa yana da fuskan da ya kamata mu yi mai, mu yi munafasa, mu yi gasa. Wanda in kana bibiya yanzu, in za na bibiyan Saudiya, masallacin manzon Allah, masallacin harami, kullum ana magana ne akan iftar. An buɗe kofofi ga wanda za suna son su kawo abin buɗe bakinsu a harami, kowa ya zo ya fara ba da sunansa. To mu ma Masjid Tauba mun buɗe. Can fa gwamnatin ta sa takunkumi ne, in ba haka ba fa wallahi in gaya maka kowa abin da ya mallaka zai iya kawo shi. Amma don awa abin tsari ne yasa aka yi haka. Ni dai ganau ne, tun kana shigowa tun daga gate na farfajiyar masallacin, ba ma masallacin ba, za ka samu yara suna tsaye ne suna jayayya da kai. Kowa yana jani in jaka ka zo guri na ka sha ruwa, zo ka zauna su mu. Kana zama kuma zai dinga tattaro maka abin yana sa a gabanka. In baka yi, in ma da sa'a ma har da wani tukuici zai baka daga baya, zai baka ɗan riyalat. Ba wai koko da kosai kawai zai baka ba. So yake in ka ɗanɗana gobe ka dawo da kanka. Yana rarrashinka, ba kai yake kallo ba, menene ladan wanda ya sanadiyan wani ya buɗe baki a gurinsa.
Annabin Allah ce yana da ladan wanda ya buɗe bakin. Amma in kai ka tsaya mutane, wallahi duk kuɗinka ne na gaya maka, in dai zaka je can, wallahi zaka iya kulle kuɗinka a mararka, ka ajiye su, ka ci ka sha, ka kwanta kuma lafiya, ba kashe ko kobo ba. In dai ci da sha ne matsalarka, to insha Allah zaka gama zama ka dawo baka kashe kuɗinka. Sabil ya ishe ka. Kar ka yi tsammanin multimillionaires ne kawai suke wannan ayyuka. Kowa ne yana ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi, mai neman lada, ka fuskanto da ayyukan alkhairinka. Ya baghi sharri aqsir, ya kai mai sabon Allah, ya kai mai aikata sharri, ya kai mai aikata laifi, ka kame daga laifinka, ka tuna alfarma da falalan wannan wata. Ka kiyaye azuminka daga ka tashi da yunwa kawai da kishin ruwa. Saboda hadisin da ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah yake cewa mafi yawan masu azumi akwai kawai kishin ruwa suka sha da azumi, ba su da ladan azumi. Kalle-kalle, caca, ka shagaltar da bayin Allah 24 hours a kallon me Arewa 24, wanda su ma za ka ga malalatan, saboda sun san dama kai baka da manufa a azuminka illa ka samu abin da zai shagaltar da kai dai, kar yin wannan ka yi tunanin kana jinta. Kai ta kallace-kallacin da baka kiyaye ganinka ba, baka kiyaye jinka ba. Abin da kake kallon nan me matsayinsa? To bayin Allah wanda suke shirya irin waɗannan a waɗannan kafofi na kallace-kallace su ji tsoron Allah, su musulmi ne. Ku kuma dama target ɗin arewan ne, shi yasa aka ce 24 mene? Arewa 24. 24 hours. Akwai kuma Sunna TV 24 hours, Africa TV 24 hours, na ne? Na me shi kuma? Na fina-finai? Jarumin banza? Daga malam wane sai malam wane, daga malam wane ya gama sai malam wane, sai wanda ka zaɓa. Sai ya zamana yau kai kuma 24 hours na Sunna TV da Afirka TV da wannan kana kallo ne ka ji to waye fi iyawa, waye kana sukan wannan, bari ka rubuta kurakuransa, laifukansa, wanda ko ina kake da gidan rediyo da gidan talabijin, in watan nan ya shigo za ka ga kowa yana ne ana wasa shirye-shiryen da ya shafi wato na addini. To kai saboda Allah matashi da Real Madrid da Barcelona ne da Barcelona da wani tsiyar shine inda ya kamata ka je kuna ta musu a dandali, ko kuma ku zauna ku ce kai na saurari wa'azin wane, kun ji abin da ya faɗa, wallahi na karu da shi kaza kaza, kai ma ka faɗi naka, kai ma ka faɗi naka. Akwai hirar da tafi wannan. Ka rage wannan zaman daba na shirme na banza da kake yi, ka samu daban alkhairi, ka lizince shi. Duk wani laifinka ka yi ƙoƙarin rabuwa da shi, ka tarbiyyantar da kanka. Wannan watan an ware shi don a tarbiyyantu ne. Ke ƴar uwa a cikin gida, Da aka sa maki talabijin, aka sa maki satellite, me kike kallo? Ki sani za a tambaye ki, za a tambaye ka. Kai mai gida, me ka saka a gidanka wa iyalanka? Wani rayuwa kake tunanin ka tsara don ka zama cikin bagiyar khairi? Me ka tsara wajen zamowa ka kuɓuta daga sharri, daga aikata laifi? Ka yi ƙoƙari bawan Allah, ka yi dubi ka gani wani laifi ne ya gagare ka barinsa a yanzu. Ka yi ƙoƙari ka ƙudurta, ya Allah ina roƙonka in azumi ya zo ka zama sanadiyyan da zan rabu da wannan abin da nake yi na saɓon Allah. Wallahi Allah sai ya tambaye, sai ya taimake ka. Kuma yake cewa Allah yana da wanda zai ‘yanta su daga wuta. Kaga me yake nufi? Yanzu kai mai laifi ne, ka shigo watan azumi kana ne, kana ta ƙoƙari, Allah sai ya canza maka matsayin da da kake, ya mai da kai wani matsayi na musamman na daban, ya samar maka da ‘yanci, ka ɗanɗani zaƙin ibada. Wanda wallahi na sha faɗa, mutanenmu Allah ya masu baiwa da sun ibada azumi. Ni dai wannan abu ne da na lura da shi. Za ka ga mu cincirin da wajen zuwa tafsiri. Misali a garin nan tafsirin Dr. Sani Umar Rijiyar, Professor Sani Umar Rijiyar. Dan Allah yadda ake cikan nan, a ce yadda aka yi tafsirin nan kowa in ya tashi zai ɗabbaka kashi 10 cikin 100 na abin da ake ji. Da muna nan a yadda muke. Amma wani fa zai shimfiɗa ne ya ce to tunda ana taruwa wannan tafsirin ni ma dai can zan je, na ga motoci da yawa a gurin. Ka je ka shimfiɗa darduman ka kuna firan ku har shikenan, kai ma ba za ka zama kamar ɗan Arewa 24 ɗin ne. Saboda an tashi astaghfirullah astaghfirullah, kar ka zama kamar munafiki. Kun san munafiki a lokacin manzon Allah, Allah ya hana su amfana da majalisin manzon Allah. Sai su je kawai sai dai idanuwa suke zirawa, amma ba abin da yake shiga. Wa minhum man yastami'u ilay hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Munafikai za su halarci majalisin ka annaban Allah, a gama majalisin a tashi, sai an tashi tukunna suke tambayan, ah wai kai kam ni kan wannan mai maganan da wai me yake cewa ne? Allah ya hana su. To kai ne kullum in ana magana wallahi gurin tafsirin Dr. Professor Sani nan da mu ake farawa da mu ake tashi. To bawan Allah me ka karu da shi? Gaya mani me ya canza maka. Amma wallahi akwai wani a cikin gida talabijin ya kalla bai je gurin ba, amma wallahi zai ce maka ya canza masa rayuwar gidansa. Saboda ka ƴan uwa, dan Allah mu yi tanadi wa wannan wata. La shakka wannan shimfiɗa ne da kwaɗaitarwa da zaburarwa da shirya wa wannan wata da tinƙararsa, wanda insha Allahu ta'ala Allah zai kawo mana canji idan muka canza, muka yi ƙudurci niyya na ayyukan alkhairi a wannan wata. Lokaci ya cin mana a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu wannan wata, Allah kuma ya buɗe mana ayyukan alkhairi a ciki. Allah ya nesata mu daga saɓa masa da ayyukan da na sani a cikin wannan wata wadda muke tunkara. Wa aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu laghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.